Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Mun tsaya a inda kawai sai wannan budurwa ta yi wani tsafi, nan take wani murgujejen zaki ya bayyana. Take zakin ya bi ta a guje, ita kuma sai ta nufi dajin hush-hush tana ihu. Wannan shi ake kira yaudara da tsafi. Za mu ci gaba. Lokacin da wannan kyakkyawar ta ci gaba da tsala uban gudu tana tsandara ihu, wannan murgujejen sihirtaccen zaki na biye da ita, sai ta nufi inda kogon Boka Druzil Barwan yake. Idan ka kalle ta a wannan lokacin, za ka rantse ka ce da gaske zakin biyo ta yi, bayan kuma yaudara ce ziryan. Boka Druzil Barwan da Sarki Zairul suna zaune bisa wasu kujeru na alfarma, suna ta hira abinsu, kamar daga sama sai suka ji ihun mace na tunkaro su. Cikin hanzari suka ɗauki makamansu na yaƙi suka fice domin ganin abin da ke faruwa. Lokacin da suka fito, sai suka yi arba da wannan tsaleliyar kyakkyawar budurwa, sai faman tsala uban gudu take domin ta ceci rayuwarta daga sharrin wannan ƙaton zaki. Wannan lokacin tazarar da ke tsakaninta da wannan zaki bai fi taku 15 ba. Ko da budurwar ta yi arba da su Boka Druzil Barwan, sai ta rugo da gudu inda suke, tana cewa su ceci rayuwarta. Boka Druzil Barwan ya nuna murgujejen zakin da iskar tsafin da ke hannunsa. Ai kuwa sai wata guguwar iska mai ƙarfi ta zuƙe zakin ta cilla shi wani ƙaton rami mai zurfin da ke gefe guda. Kyakkyawar budurwar ta rugo da gudu ta faɗi a gaban Boka Druzil Barwan, tana mai yi masa godiya bisa ceton rayuwarta da ya yi. Shi kuma kawai sai ya ƙura mata ido, ko ƙiftawa ba ya yi. Daga can sai ya ce, "Wace ce ke, ya aka yi kika zo nan?" Kyakkyawar budurwar ta rusuna ta ce, "Sunana Razmira. Na fito ne daga ƙauyen Salmur da ke babban birnin Madinatul Jullus. Mahaifina ya kasance mafarauci, don haka gaba ɗaya rayuwarmu a cikin daji take." Boka Druzil Barwan ya yi murmushin gamsuwa ya ce, "To ai sai ki koma ƙauyen naku ko?" Kyakkyawa Razmira ta yi murmushi wanda ya ƙara nuna tsantsar kyawunta ta ce, "Ai mahaifin nawa ne ya aiko ni nan gurinka." Boka Druzil Barwan ya ce, "To mene ne ke tafe da ke?" Caraf sai Sarki Zairul ya tari numfashinsa ya ce, "Haba ya babban boka, ai ya kamata mu kai ta masauki, daga nan daga ƙauyen Salmur take fa. Ka san nisan da ke ƙauyen da wannan dajin kuwa?" Boka Druzil Barwan ya ɗan yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Haka ne, ka yi gaskiya kuwa. Zo mu je izuwa fadata domin mu tattauna, ya ke wannan kyakkyawa." Ko da ya zo nan a zancensa, sai ya juya da baya ya nufi cikin kogon. Sarki Zairul da kyakkyawa Razmira na take masa baya. Yayin da suka shigo cikin kogon, sai Boka Druzil Barwan ya nuna wa Razmira wata kujera ya ce ta zauna. Nan take ta zauna, su ma suka zazzauna. Boka Druzil Barwan ya yi mata tayin abincin da ke kan teburin. Ai kuwa ba tare da gardama ba ta soma ɗiba. Bayan ta ci ta ƙoshi ne Boka Druzil Barwan ya dube ta ya ce, "Ya ke Razmira, me ke tafe da ke?" Ko da jin wannan tambaya sai Razmira ta fashe da kuka ta ce, "Maciji Zugurum ne ya sari mahaifina, a yanzu haka ma yana kwance cikin mawuyacin hali. Ya kai wannan boka, ba komai ba ne ya kawo ni gare ka face neman magani kafin maciji Zugurum, neman maganin dafin maciji Zugurum." Boka Druzil Barwan ya yi shiru na ɗan lokaci, daga can kuma sai ya ce, "Tabbas samun maganin dafin maciji Zugurum akwai wahala, amma sai gobe da safe zan shiga daji na saro wasu saiwoyi domin haɗa miki maganin." Sarki Zairul ya dubi Boka Druzil Barwan ya ce, Wane irin maciji ne kuma ake kira Zugurum? Razmira ta tari numfashinsa ta ce, mafarauta da mutanen daji su ne kawai suka san wannan maciji, ba wai sarakai irin ka ba. Duruzul Barwan ya yi murmushi ya ce, ƙwarai kuwa abin da Razmira ta faɗi gaskiya ne. Ya ke Razmira, shiga wannan ɗakin ki kwanta, mu kuma za mu kwana a falo. Kyakkyawa Razmira ta rusuna ta ce, na gode shugabana da kyakkyawar tarbar da ka yi mini. Kawai sai ta tashi ta shige cikin ɗakin ta bar Sarki Zairul da Duruzul Barwan a zaune a falo sai hirarsu suke. Ko da ta shige cikin ɗakin sai gagarumin farin ciki ya lulluɓe ta, ta zaro wata 'yar ƙaramar wuƙa mai kaifin gaske da kuma wata ƙaramar kwalba ta sihiri. Ta ajiye su bisa teburin da ke ɗakin, sannan ta tuɓe kayan da ke jikinta gaba ɗaya, ta sanya wasu shara-shara waɗanda suka bayyana surarta, ta kwanta bisa wannan gado gami da lumshe ido kamar wacce take barci. Sarki Zairul da Boka Duruzul Barwan suna zaune a falo sai faman hira suke a kan tsananin kyawun Razmira har dare ya soma rabawa, sannan suka kwakkwanta bisa wasu dogayen kujeru da ke falon. Sarki Zairul ya rufe idonsa kamar wanda bacci ya sace har da munsharin ƙarya. Shi kuma Boka Duruzul Barwan bacci ne mai nauyin gaske ya awon gaba da shi. Ko da Sarki Zairul ya fuskanci cewa lallai barci mai nauyi ya sace Duruzul Barwan, sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya tashi ya lallaɓa ya nufi ɗakin da Razmira ta shiga. Da shigarsa ɗakin sai ya iske ta kwance bisa gado, ta barbaje cikin kayan barci masu shara-shara waɗanda suka bayyana kyawawan surorin jikinta. Ko da Sarki Zairul ya yi arba da irin cikowar da ƙirjin Razmira ya yi, sai ya ɗimauce. Bai san sa'ad da ya tuɓe kayan da ke jikinsa ba ya tunkari gadon gadan-gadan. Sai da ya rage bai fi taku uku ba tsakanin Sarki Zairul da gadon Razmira, kawai sai ya ga ta farka ta miƙe zaune kuma ta ƙura masa ido a lokacin da yake tsaye a gabanta zigidir babu ko ƙyalle a jikinsa. Maimakon Razmira ta rusa ihu, kawai sai ta yi murmushi ta ce, me kake da buƙata a gurina ya shugabana? Ko da jin wannan batu sai Sarki Zairul ya maida mata martanin murmushi ya ce, haɗin kanki nake buƙata ya ke wannan kyakkyawa. Razmira ta sake yin murmushi a karo na biyu ta ce, tabɗijan, ai ba zan baka haɗin kaina ba face za ka min abu guda. Sarki Zairul ya yi murmushin farin ciki ya ce, me kike da buƙata a gurina? Na rantse da gunki Nadishkur, ko mene ne sai na kawo miki shi domin na mori wannan kyakkyawar sura taki. Razmira ta nuna masa wannan wuƙa da kwalbar da ke bisa teburin nan ta ce, ɗauki waccar kwalbar kuma wuƙar nan ka ɗebo mini jinin Boka Duruzul Barwan. Sarki Zairul ya ja da baya a tsorace ya ce, me za ki yi da jinin Duruzul Barwan? Ko da jin wannan tambaya sai Razmira ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, idan har ka ɗebo min jinin Duruzul Barwan, na rantse da tsafi zan sato maka Gimbiya Zalaika gobe-goben nan. Yayin da Sarki Zairul ya ji wannan batu sai jikinsa ya yi sanyi ya ce, to ai idan na yanka jikinsa raɗaɗi da zugi za su shige shi har ya farka. Razmira ta bushe da dariya ta ce, wannan wuƙar da kake kallo sihirtacciya ce, ko ka yanki jikin mutum da ita ba za ta yi masa rauni ba, haka kuma ba zai ji raɗaɗi ba, aikinta kawai zuƙan jini ne. Sarki Zairul ya yi murmushi kawai sai ya ɗauki kwalbar da kuma wuƙar ya fice. Bayan daƙiƙu kuma sai ya dawo ɗauke da kwalbar wacce ta cika da jinin Duruzul Barwan. Cikin tsananin farin ciki Razmira ta je ta rungume shi gami da sumbatarsa, kawai sai ta karɓi kwalba da wuƙar sihiri ta yi musu wani tsafi, take suka ɓace ɓat. Kawai sai ita ma ta tuɓe kayan da ke jikinta ta kwanta kan wannan gadon gami da ya fito Sarki Zairul, ai kuwa sai ya faɗa kanta suka soma lalata da junansu har tsawon sa'a 2, sannan kowannensu ya biya wa kansa buƙata. A sannan ne kuma barci mai nauyin gaske ya awon gaba da Sarki Zairul. Ita kuwa Razmira sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, mata su ne komai, duk wanda kake so ka yaudara a duniya to ka yi amfani da mace kawai. Ko da ta zo nan a zancenta sai ta rikiɗe ta dawo siffar aljani Murtukul Usab. Kawai sai Sai ta dubi Sarki Zairul wanda ke kwance yana ta sharar bacci. Ta ce, "Burina ya cika, tabbas sai na karance littafin hikayoyin sadaukai." Ko da ya zo nan a zancensa, sai ya buɗe fuka-fukansa ya fice ta rufin ɗakin kamar haske mai ratsa duhu. Wannan shi ne abin da ya faru a fadar Boka Druzul Barwan bayan aljani Murtukul Usaf ya yaudare shi kuma ya samu nasarar ɗiban jinin jikinsa. Al'amarin Sadauki Razyan kuwa, tun sa'ad da ya hallaka Dodo Abgalu kuma ya yanko kansa, sai ya nausa cikin daji yana tafiya yana tangaɗi kamar zai faɗi. A haka dai har ya iso inda tantin jaruma Badi'atul Hushairat yake. Tun daga nesa ta hango shi, don haka sai ta tashi ta ruga da gudu domin ta tarye shi. Ko da ta iso inda yake, sai ta karɓi kan Dodo Abgalu ta ce, "Gaishe ka babban jarumi, angon jaruma na gobe. Maza je ka yi wa rauninka magani, ni kuma zan je ne zuwa gidan Dodo Abgalu domin ɗauko fursunonin da ya kama." Ko da ta zo nan a zancenta, sai ta ruga da gudu ta nufi ƙungurmin daji. Shi kuma Razyan sai ya je ya shafa ma raunukan jikinsa magani, sannan ya kishingiɗa ya fara barci. Jaruma Badi'atul Hushairat ta ci gaba da tsala uban gudu a cikin dokar daji, tana mai tunkarar gidan Dodo Abgalu har tsawon daƙiƙa 160, har tsawon daƙiƙa 650 sannan ta iso gidan. Da zuwanta ƙofar gidan, sai ta saka ƙafarta guda ta banke ƙofar, kuma ta kunna kai zuwa cikin gidan. Lokacin da ta iso tsakiyar gidan, sai ta iske mutane maza da mata, manya da yara a ɗaɗɗaure cikin sarƙoƙi, sai rusa kuka suke. Ko da suka ga jaruma Badi'atul Hushairat ta shigo cikin gidan, sai suka kama roƙonta akan ta ceci rayuwarsu daga sharrin Dodo Abgalu. Jaruma Badi'atul Hushairat ta yi murmushi ta ce, "Tuni masoyina ya hallaka wannan shaiɗanin dodo. Yanzu na zo domin na kwakkwance ku." Gaba ɗaya mutanen suka ƙura Badi'atul Hushairat ido domin su tabbatar da abin da take faɗi ko gaskiya ne. Ko da jaruma Badi'atul Hushairat ta fuskanci hakan, sai ta yi murmushi kawai ta fiddo kan Dodo Abgalu wanda ta saka a cikin buhu. Ai kuwa mutanen suna ganin kan dodon suka tabbatar da cewa lallai abin da ta faɗi gaskiya ne. Cikin hanzari jaruma Badi'atul Hushairat ta kwakkwance sarƙoƙin da aka ɗaure su da su. Adadin fursunonin ya kai 100 da ɗoriya. Don haka ta yi musu jagora suka nufi inda suka yada zango ita da Razyan. Yayin da suka iso, sai suka iske Razyan kwance, sai barci yake sha. Razyan ya farka firgigit a lokacin da jaruma Badi'atul Hushairat ta soma shirye-shiryen ci gaba da tafiya. Razyan ya dube ta ya ce, "Ina kuma za mu tafi yanzu?" Ko da jin wannan tambaya, sai Badi'atul Hushairat ta yi murmushi ta ce, "Tsibirin birnin Misira mana." Sadauki Razyan ya sake cewa, "Yauwa, dama kin ce na saro miki kan Dodo Abgalu kuma na saro miki. Yanzu za ki ba ni soyayyarki?" Jaruma Badi'atul Hushairat ta turɓune fuska ta ce, "Me kake ci ne na baka na zuba? Aikin da ke gabanmu ba ƙarami ba ne, birnin Rum za mu tunkara da yaƙi fa." Yayin da Sadauki Razyan ya ji wannan batu, sai jikinsa ya sanyi. Ya soma haɗa kayansa domin ci gaba da tafiya. Bayan cikar daƙiƙu, sai kowannensu ya gama kintsawa, suka yi wa mutanen birnin Tane sallama, sannan aljani Hadimin Saljas ya bayyana suka haye bayansa, shi kuma ya cilla da su cikin gajimare. Su kuma mutanen birnin Tane sai suka kama hanyar birninsu, suna tafiya suna shewa da murnar farin ciki kuɓuta daga hannun azzalumi Abgalu. Sai da aljani Hadimin Saljas ya shafe tafiyar sa'o'i 27 sannan ya iso birnin Misira. Kai tsaye ya wuce zuwa lambun da fadar Daziyan take ƙarƙashinsa, ya dire bisa turba. Sadauki Razyan ya zaro takobin gayawa jini ɗin Daziyan, ya zana da'irar ƙofa kamar yadda Daziyan ke zanawa idan ya zo shiga fadar. Zana da'irar ke da wuya sai wata ƙofa ta bayyana Zururu izuwa ƙarƙashin ƙasa. Sadauki Razyan da Jaruma Badi'atul Hushairat suka kunna kai izuwa cikin fadar, suna masu tattaka matakalar benen da ake takawa, har suka ƙule a cikin ƙofar sannan ta ɓace ɓat. Lokacin da su Sadauki Razyan suka shigo zuwa cikin fadar, sai suka iske komai fes-fes kamar yadda yake a baya, babu ƙura ko'ina. Jaruma Badi'atul Hushairat ta nuna wa Razyan koriyar karaga ta ce, "Ya kai babban sadauki, je ka zauna a kan karagar can, sannan ka kira sunan Marwasu sau uku domin ya zo ya baka tsumin sarrafa aljanu da kuma sihirin fansa domin dawo da ruhin gumakan nan." Sadauki Razyan ya gyaɗa kai sannan ya je ya zauna kan karagar gami da haɗa hannayensa a guri guda ya kira sunan Marwasu sau uku, ai kuwa sai nan take wani farin hayaƙi ya faɗo cikin fadar kamar daga sama. Farin hayaƙin ya rikiɗe ya zamo tsoho Marwasu, hannunsa na hagu na riƙe da battar tsumi, a hannunsa na dama kuma kwalbar sihirin fansa ne. Tsoho Marwasu ya faɗi, ya yi wa Razyan gaisuwa ya ce, "Gaishe ka sadauki magajin sadauki. Magajin sadauki Razyan, yau tsawon shekaru 11 kenan ina jiran zuwanka wannan fada domin cika burin ɗan uwanka. Zo ka karɓi waɗannan abubuwa biyu domin cika burin marigayi Daziyan." Sadauki Razyan ya taso daga kan karagar ya zo ya karɓi tsumin sarrafa aljanu, ya kwankwaɗe shi sannan ya karɓi kwalbar sihirin fansa, ya dinga ɗura wa gumakan da ke fadar garin maganin da ke cikin kwalbar a bakinsu. Duk gunkin da aka ɗurawa sai ya yi kururuwa ruhin jikinsa ya dawo, sannan ya faɗi gaban Razyan ya yi mubaya'a. A haka dai har ya kammala tayar da gumakan guda tara. Dukkaninsu suka durƙusa bisa gwiwoyinsu suna masu tsananin biyayya. Jaruma Badi'atul Hushairat ta zo ta tsaya a gaban gumakan ta ce, "Ya ku sadaukai tara masu burin fansa, ku yi sani cewa kun ninka Sarki Mastur ƙarfin damtse sau 40. Maza ku tashi ku je ku soma kafin cikar kwanaki 3 domin fita yaƙin mutuwa. Duk abin da kuke so akwai shi a fadar nan. Akwai kayan faɗa da sulken yaƙi." Ko da Jaruma Badi'atul Hushairat ta zo nan a zancenta sai ta juya ta koma inda su Razyan da Marwasu ke tsaye. Su kuma waɗannan sadaukai tara sai suka miƙe tsaye suka nufi wani ƙaton ɗaki wanda aka tanadar domin sanya suturun yaƙi da kayan yaƙi a ciki. Wannan shi ne abin da ya faru a fadar Daziyan bayan Sadauki Razyan ya samu nasarar dawo da ruhin gumakan sadaukai tara. Kashegari tun da duku-dukun safiya Sarki Zairul ya farka daga barci, amma sai ya ga ɗakin wayan babu Razmira, babu dalilinta. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Cikin hanzari ya tashi ya sanya suturarsa sannan ya fito falon, amma sai ya ga har yanzu Boka Duruzul Barwan bai farka daga baccin da yake yi ba. Kawai sai shi ma ya je ya kwanta kan wannan doguwar kujera, ya fara barcin ƙarya domin kawar da zargi. Bayan kamar rabin sa'a sai Boka Duruzul Barwan ya farka daga barci, kuma ya tashi Sarki Zairul domin su yi kalaci a lokacin da wata kuyanga ta kawo musu soyayyen doya. Nan fa suka soma ɗiban gara ba ji ba gani har sai da suka ƙoshi tam. Suna gama cin abincin ne Boka Duruzul Barwan ya dubi Sarki Zairul ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa Sadauki Razyan da Badi'atul Hushairat sun gama shirye-shiryensu na tunkarar birnin Rum da yaƙi, saboda haka kai ma sai ka kammala shirinka a yau ɗin nan." Ko da jin wannan batu sai Sarki Zairul ya cika da mamakin abu biyu. Abu na farko da ya bashi mamaki shi ne, me yasa Boka Duruzul Barwan bai kawo maganar Razmira ba? Mamaki na biyu kuma shi ne, a daidai inda ya caka wa Boka Duruzul Barwan wannan wuƙa a jiya da dare, babu rauni babu tabonsa. Kawai sai Sarki Zairul ya ce, "Wane irin shiri kenan?" Boka Duruzul Barwan ya yi murmushi ya ce, Za mu tsafe jikinka ka koma gawurtaccen sarki, amma baƙin fata tare da dakaru miliyan 60 domin yi wa su Razyan rakiya. Sarki Zairul ya ce, "Au haka ne fa, to a fara shirin mana." Boka Druzul Barwan ya nuna masa wani ƙaton ɗaki da ke cikin kogon ya ce, "Je ka shiga cikin wannan ɗaki, akwai wani baƙin ruwa, ka yi wanka da shi." Sarki Zairul kuma sai ya tashi ya je ya shige cikin wannan ɗaki. Da shigarsa ɗakin sai ya yi arba da wani ƙaton baho cike fal da wani baƙin ruwa kamar tawada. Nan fa ya tsaya yana waswasin abin da ya kamata ya yi, domin ya soma tsorata da al'amarin. Kamar daga sama sai ya ji an ce, "Ka shiga ka yi wanka mana, kada ka damu da sauyin yanayin da za ka gani domin kaɗan ne daga cikin sihirin tsafinmu, kuma za mu dawo da kai ainihin siffarka bayan komai ya kammala." Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Zairul ya kwanta, kawai sai ya shiga ya fara wanka abinsa. Ho-ho-ho, fara wankan ke da wuya fatar jikinsa ta sauya, ta koma baƙa siɗik, wani gajeren gemu da saje suka bayyana a fuskarsa, babu yanda za a yi ka shaida shi ne Sarki Zairul. Lokacin da ya fito daga ɗakin wankan sai ya iske Boka Druzul Barwan tsaye yana jiran ƙarasowarsa. Sarki Zairul ya rikiɗe ya dawo wani ƙaton mutum mai rafkeken kai da ƙwalƙwabo bisa kansa babu ko silin gashi guda. Ko da Boka Druzul Barwan ya yi arba da Sarki Zairul a wannan siffa, sai ya fashe da dariya ya ce, "Ya kai Zairul, daga yanzu sunanka ya koma Sarki Gurbasu." Kawai sai ya dafe kafaɗar Sarki Gurbasu suka ɓace ɓat daga cikin kogon. Ba su bayyana a ko'ina ba sai bayan kogo inda Sarki Gurbasu ya yi arba da miliyoyin dakaru cikin gagarumar shigar yaƙi. Boka Druzul Barwan ya dube shi ya ce, "Ya kai Zairul, je ka jagoranci dakarun nan ku tafi zuwa dajin Husmul Misr domin haɗuwa da abokan tafiyarka. A can dajin za ku haɗu a yammacin bayan gobe. Fatan nasara babban sarki." Sa'ad da Boka Druzul Barwan ya zo nan a zancensa sai ya ɓace ɓat. Shi kuma Sarki Gurbasu sai ya je ya haye bisa wani ingarman doki da ke gaban dakaru, ya sukwane shi da gudu suka nufi hanyar birnin Misira. Dakaru miliyan 60 na take masa baya. Shin Sarki Zairul yana samun nasarar sato Gimbiya Zalhika kuwa? Shin su Sadauki Razyan suna sare kan Sarki Mastur? Wane irin gumurzu za a yi a birnin Rum idan su Sadauki Razyan suka isa? Yaya Jarumi Asdas zai yi da soyayyar 'yan mata biyu a lokaci guda? Ina labarin aljani Murtukul Usaf wanda ya sami nasarar ɗiban jinin Boka Druzul Barwan? Ina Yarima Imran ɗan Gimbiya Ihsanatu? Shin yana ɗaukar fansa a kan Sarki Zairul kuwa? Mu haɗu a littafi na 9 domin jin ci gaban wannan labarin. Daga mai ɗebe muku kewa Fatima 'yar gata. Ku kasance tare da.